Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da yamma, sannan kuma ya ruwa, ya aka ci da jama'a, to ya kuma halin rayuwa da muke ciki? To Allah ya kawo mana sauƙin wannan abubuwan da muke ciki. Wayanda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya shiga lamarinmu, Allah kada ya bar mu da halinmu. Ina wa kowa fatan alkhairi. Sannan akwai abubuwa da yake damuna ne yanzu, rayuwa ta daga ta zama abin da ta zama. Sai ga ka yarda da mutum, ka yi trusting ɗinsa, amma kuma da ƙarshe sai in zama ta zama kuma sai ka zo ka gane fa wannan mutumin fa yanda yake tunani ba haka yake tunani ba. So ni dai shawarar da zan bayar idan mutum ya fuskanci irin wannan abubuwan shine ya sa Allah a ransa. Sannan kuma duk wani tunani da mutum zai a kanka, da dai kai ka san yanda kake, kuma Allah da zuciya yake amfani. Ya san halin kowa, ya san kuma yanda kowa yake. To wannan kar ya zama cikin abin da zai ɗaga mutum hankali. Sannan kuma akwai wasu ƙawayena da suka min maganganu irin akan waɗannan abubuwan da yake faruwa. Shi yasa ma na ce yau to bari dai na magana a kan shi saboda mu lura, sannan kuma a yi ta haƙuri. Don rayuwa yanzu sai haƙuri da juna. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya shiga lamarinmu. Allah mun tuba ba za mu iya ba, Allah ya iya mana da iyawarsa. Allah ya tallafa mana, Allah ya agaza mana, Allah ya shiga al'amuranmu gabaki ɗaya. Don haka ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.